رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamar sake saduwa da kuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Lokacin da muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma kai tsaye ta kwatan rediyon ku daga nan cibiyar yada addinin musulunci ta Malam Samba da Ake fara ke ƙofar Yarima a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Idan dai masu rai ba su manta ba, jiya mun kwana aya ta 49 a cikin suratul An'am. Insha Allah a ranar Talata ɗin nan 4 ga watan Ramadana na shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wata daidai da 5 ga watan Afrilun shekara ta 2023, shekara ta 2022, za mu tura aya ta 50 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar kullum, Alarama Ismail ibn Muhammad Imam ne kan jabaki, yayin da Abu Abdullahi Imam Ahmad Ibn Umar Kano mai fassara. Da fata Allah ya malam jagoranci mu kuma amfani da mu darasin da za mu saurara. Akramakumullahu, tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Na'am, muna dai cikin wannan sura, suratul An'am, kuma muna dai jin bayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ka gabatarwa da kuma irin abubuwan da ya kasance wajen mai da martani ga su makiya bisa ga abubuwan da ake ta bayani. Allah subhanahu wa ta'ala a can a tashi aya ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qul la aqulu lakum, ka ce ba fa zan ce maku ba, watan ba zan ce maku ba. Na'am. Bal badalahum sayyi'atu ma kasabu. Aya ta 50 da Qul La aqulu lakum, ka ce ba zan ce maku ba, indi khaza'inu. Qul la aqulu lakum, ka ce ba zan ce maku ba, indi khaza'inul lahi, wai taskokin Allah suna wurina. Ba da gaya maku haka da in ce taskokin Allah gaba ɗaya suna wurina. A taskoki wurin Allah su. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Allah shine adda taskokin sammai da ƙasa. In dai ana biɗar taskoki da falala, Allah ne za a roƙo, sai in biɗa ce za ka yi ta wani ya taimaka maka, wannan kana iya biɗa ga ɗan maluki. Wani ba ni naira kaza, taimaka man kaza, in ka hitar da zakka ina roƙon ka bani, kamar ire-iren waɗannan. To shi ɗaya ne kaka iya roƙon wani, amma ba ka ɗaga hannu ka ce ya wane ka bani arziki, ka bani wadata. Ko da shugaban halitta Allah ne gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to karantarwa shi bata ce ka ɗaga hannu ka roƙe shi ba, sannan ka ce mashi shi zai baka yanzu, ko ma a wurin kabarin shi maɗaukaki ka zo ka yi tsaye ka ce ya manza Allah ba ni dukiya, ya manza Allah ka biya man buƙata ta. Wannan karantarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bisa ga fasarar salafus salih, to duk bata yadda da wannan ba. Taskokin sama da ƙasa ga Allah suke. Bisa ga wannan kuskure ne mai zuwa cewa a bashi rabanan da zai kira ya kawo shi kuɗi, sai a baka sunan wani rabani. To tun da dai ba a kira manzo Allah ba alaihi salatu wassalam ya kawo, ba a kira Jibrilu ba alaihi salam a ce ya Jibrilu, ya Jibrilu, ka zo ka yi wuridi kana ya Jibrilu, ya Jibrilu. To ina magana ka yi wuridi na kiran rabani? Yan uwa, a gaya ma al'umma gaskiya, malamai marabbani ne, kuma malamai ba magada annabawa ne. Duk abin da za ka yi kai malami, sai in kana da tabbacin annabi ya karantar da haka da sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ka za a yi duk fatawarka a karama kallahu sai an aza ta bisa da sikeli. Kuma a karama kallahu sanda duk za ka ba da fatawa ya halatta ko bai halatta ba, kana bakin gaɓar jahannama. In ka bayar daidai ka tsira ka shiga aljanna, in ko kai son zuciyarka ka halaka. Mafi munin son zuciya abin da babu shi da shari'a sai ka ce akwai shi. Su mabiya ba kowa ka amfani da karantarwa magabata ba. Inda mutum na amfani da karantarwa magabata to an riga an gama. Nan ma baya baya Alamatu Sudan Sheikh Abdullahi bin Fodiyo ya yi mana wani karatu cikin littafin shi, wala yuda'u alimun fi badilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Jama'a, magana gana da nauyi kuma tana da kyau. Ba a mabiyan malami in an gano malamin nan ya yi kira ko ya ba da fatawa fi badilin ta ɓanna wadda ta saba ma shari'a, ba a biyan shi, sai dai a yi mashi nasiha a ce gyara. Mai Izziya Allah ya mashi rahama ya ce in malaminka ya yi kuskure, wa in raja'ahu to raja'ahu ta fahuma, zai iya dawowa da malamin shi akan ne fahimtarwa. Wata ba kai ma malamin ka hito na hito ba da don kan ce kaza, malami yasa ka ce a ba haka da za ka yi ba, sai dai ka dawo ta fahuma. Menene ta fahuma? Sai ka ɗauko nassin da ya taɓa karantawa ko kuma inda an kai bayani, sai ka zo ka zauna da malami. Allah ga ta malam, to bisa ga fatawar nan da ka bayar ga nan ne ni za mu ɗauka mi yayi daidai, kaga wannan za ka iya ka dawo da shi. To amma ba ka cewa tun da malam wane ne ya ce ni ba ruwana ko daidai ko ba daidai ba, a karmakan dawo. Ai da'a mutlaka babu wanda aka yi ma ita sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai adda wannan niyya. In dai shugaban waliyan Allah na duniya gaba ɗaya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana hawan mimbari ya ce ma mabiya adi'uni ma ada'atullah wa rasulahu. Jama'a ku yi man da'a da biyayya in na yi ma Allah da manzo biyayya. Fa iza asaitullah wa rasulahu, In ni saba ma Allah da manzo, fala sam'a li wala da'a, kada ma a saurare ni. A'a, magana ta yi nisa. Abubakar ba, in ka wance Abubakar magana ta kare. Fala sam'a li wala da'a, ba a saurare na, ba a yi mani biyayya. To ashe ko malam wa ne, ko Shehu wa ne, ko Imamu wa ne, ko ustazu wa ne, dole sai an auna magana shi bisa ga sikeli na shari'a. Amma tana yiwa kai baka isa aunawa ba, ilimin ka bai kai ka auna ba, to sai ka tafi gaba gabata, aje ga ahlar zikiri, aje a tambaye su. Shi yasa mai ahlari Allah ya mashi rahama ya ce wa yasalul ulama, in mutum bai sani bai tambayi malamai. Amma wurin koyi sai ce wa ya katabiya bil muttabi'ina, shi kan sa malami gaba kai koyi da shi, wallahi sai in ya shi ya sa sunna annabi gaban shi. Shi yasa Shehu Usmanu dai Allah ji kai ka cewa wata ka'ida babba kai malam a makarantarka, ittabi'i wala tabtadi'i, kai dai ka bi ga ka kaga, kai dai ka bi ga ka kaga, ni shari'a ta ce. Kai malami mai bayanin shari'a ne, ba kai ne ka kaga ba, ba kai ka kawo shari'a ba, kuma magana ka sai an auna an gani, in ba ta yi daidai ba, ba a ce a bi ka ba, ai magana ta kare. To don haka sai a jawo hankali yan uwa malamai da masu wa'azi da masu kira, don Allah a hito a faɗa wa mutane gaskiya. Abinda ba daidai ba ne a ce ba daidai ba ne, ba za a la'akari ba. Shi addini kada ka yi la'akari da wani ƙungiyanci ko wani ra'ayi ko kai dai gaskiya. Wal haqqu maqbulun walau min jahili, ko da jahili an kai sa'a ya faɗi gaskiya to ana karɓar mishi. Ko wani malami ne, ko ba ra'ayin ku guda ba, ko ba fahimtar ku guda ba, in ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Kuma ko malamin ka ya faɗi son zuciya, sunan shi son zuciya. Don haka a san gaskiya ba da mutum ba, ba kawai mutum ba. Eh, an sani wani malami muhaƙiƙi ne, mudaƙiƙi, da waya ya zo ya yanka ta ba tare da ya diba ya samu dalilai ba. Wancin malama akwai muhaƙiƙi mudaƙiƙi, malamin da yana ta haƙiƙi bai yankawa bisa ga son zuciya. Amma wani malami ina inda haɗari yake, duk malamin da ya daga tuta sai ya samu waɗanda da shi. Duk batan da malami ya kira to ya sa sai ya samu masu saurara mishi. To yan uwa, taskokin a wurin Allah suke, kuma idan ana da ɗan waɗannan taskoki sai a biɗin Allah, wata a roƙe shi da sunan kira, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Cikin sunayen Allah akwai ar-razzaq, to kira shi ya baka arziki, shi kenan. Ya razzaqu, ya razzaqu, ya razzaqu. Akwai sunayen Allah al-ganiyyu, ya ganiyu. Akwai al-mughni, mai wadatawa, ya muguni, ya muguni. Akwai albasidu, ya basidu, ya basidu, wato wanda ka shimfiɗa arziki male-male. Ina mai so arziki male-male? To ya taika albasidu, kira Allah albasidu sai shimfiɗa ma shi, gashi nan ne albasidu, albasidu. Cikin sunayen Allah waɗanda duk na neman wadata ne, alwasi'u, mai rilwantawa, ya rilwanta maka. To ka kira Allah ya wasi'u, ya wasi'u, ya wasi'u, wasi'ili min halalin rizqika. Iyakan ka'ida ne da magabata suka ce duk arzikin da zaka tako kai Allah ka ce na halal. Kada ka roki kamiya miya, wannan fitina ce, roki dai na halal. Ya wasi'u, ya fattahu, ya fattahu, ya mai yin buɗi. Iftahli abwab alkhairi ko abwab rizqi. Allah buɗo mana ƙohoyin alkhairi, buɗo mana ƙohoyin arziki. Subhanahu wata'ala shine ya ce ka kira shi da haka. To ya labibu ma ya ƙunshi komai mai ladabi, ya labibu mai taushin baiwa. To kurdubbi ka tausasa mani, ka bani kaza. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyul aziz. To irin wannan kaga ban san yadda za a yi ba ga sunan Allah a ce in bar sunan Allah in ce a ba da rabanan da zan kira ya kawo kuɗi, kuma haƙƙin rabanan nan ya karɓa, Kamar yadda mai Sarimul Battar ya ce, tana yiwa a dace, amma sai an taɓa addinin ka. Kuma shi ramannai ba su ƙera kuɗi, na mutane ne. Duk kuɗin da ramannai ka kwasowa suna ba masu hulɗa da su, na mutane wani sata ce. Barayi ne suke sato kuɗin mutane don su ba a gane sanda za su yi sata. Har sel na aza kuɗi suna iya buɗawa ba ka sani ba. Ka kulle sel su shiga suna iya ɗebo kuɗin. Saboda ai an san shayadinu suna shiga suna gudu a wurin ɗan adam majarar dami. To bare a ce wani abu sai ka bar wankan janaba, bare a ce sai ka yi biyan maza, a'udhu billahi, don samun duniya, sai ka bar zuwa jana'iza, sai ka bar zuwa juma'a. Waɗannan abubuwa duk ana yin su. To Allah shi adda taskoki, ka ce ni ban ce maku indi khaza'inul lahi, taskokin Allah gare ni suke ba. A'a, shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam mabudi ne na taskokin Allah, don shi ya karantar da mu ga yadda aka bi dan taskokin Allah din. Ai magana ta kare. Wallahi babu abin da annabi bai karantar da mu ba alaihi salatu wassalam na bi dan arzikin duniya da lahira. Neman sauƙi, neman biyan bashi ya dame ka, haba malam, je taskan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ka zaɓa ingantattun addu'o'i ga wanda bashi ya dama. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar ɗan Yunus, babu sadda wanda a cikin kunci ko mai bashi ko wata damuwa zai ce ma Allah ba ce shi kuma Allah ya bashi mafita. Kaga tana daga ciki. Ya karantar da mu Allahumma inni abduka Ibnu abduka Ibnu amatika nasiyati bi yadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka har zuwa ƙarshe. Ya ce komi bashin da aka bin ka in ka ci gaba da karanta ta Allah zai biya maka, zai sauƙaƙe maka yadda zaka biya. Ya ce a karanta Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kaga waɗanda sun inganta. To ga sunan waɗanda sun inganta waɗanda za a karanta. To a je taska ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi don a shiga taskar Allah ne. Wannan shi ne. Sannan wala alamul gaib, ka ce musu ni ban ce na san gaibi ba. An fahimta. Yace li haula il kafara allazina yaktarihuna alayka tanzilul ayat, waɗanda ka bi sai ka saukar musu da ayoyi wa khawariqil adat da abubuwan keta al'adodi, ka ce lastu addai, ni ban yi da'awar anna khaza'inallahi mufawwadatu ilayya, ni taskokin Allah an miƙa ta gare ni, a ta taktarihu alayya tanzilul ayat, hakku nemi saukar da ayoyi gare ni. Sannan wala addai aidan anni a'lamul gaiba, bai yi muku da'awar cewa ni na san gaibi ba, a ta tasaluni an waqati nuzulil azab, haku zo ku tambaye ni wai sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirina laysa lahu dafi, yaushe azabar za ta zo, yaushe za a yi tashi alkiyama. Wannan abu ne mai sauƙi in dai ba malamai sun yi niyyar jefa mutane ko jefa wa mutane shubha ba. Lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine a alamul alamina, duk talikai annabawa da manzanni gaba ɗaya ya yi su ilimi. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi abin da bai sanar da wani ba. Rabbi yayi baiwa gare ka wanda bai yi ba duk ba annabi ba. Lalle annabi ya ce Allah ya zuba mana ulumul awwalina wal akhirina. Lalle Allah ya sanar da annabi abubuwa waɗanda za su kasance duka ya karantar da shi. Hadisin Huzaifa, za a yi kaza, za a yi kaza. A shara'u sa'a, sharuɗan ƙananan sharuɗa na tashi alkiyama wajen 130 annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallam. Kayan kiyama za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma manyan ashararu bai sanar da shi yaushe za a yi ba, sai dai ya karantar da shi alamomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da cewa cikin shekara kaza mahadi zai bayyana, shekara ta kaza Isa alaihi salatu wasalam zai sauka, dujjal zai fito cikin shekara kaza, rana za ta kullo cikin, a bai wadu wannan ne ba. Amma dai ya tabbatar da za a yi su. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah ya gwada mashi Yadda za a yi har zuwa shiga 'yan aljanna aljanna, Allah sa mu ciki, shiga 'yan wuta wuta, har wanda za a zo a yanke mutuwa ma gaba ɗaya, duk an gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzo Allah ya rama la ya rawu mubsiruna, yana ganin abin da wani mai gani bai iya gani shi. Lalle yana zanne tare da sahabbai ya ga abin da ba su gani. Sannan ya rama da hutan harshe ko bai ɗaya bata. Wannan babu mai inkari, babu musulmi na ƙwarai wanda zai inkarin khususiyat, keɓance-keɓance. Akwai ma waɗanda khususiyoyin da aka bashi ba a ba kowa ba ma gaba ɗaya cikin annaba da manzanni, ba mai inkarin wannan. Amma da Jibrilu ya zo ya ce mashi fa akhbirni an sa'a, ka faɗa mana tashi alkiyama yaushe za a yi ta. Ni ya ce mal mas'ulu an abi a'lamu min as-sa'il, ban sani ba. Wanda aka tambaya bai yi wanda ya tambaya sani ba. Da kai Jibrilu da ka kawo man wahayi da ni ba mu san da za a yi tashi alkiyama ba. Amma annabi har ranar da za a yi alkiyama ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, ya ce ran juma'a. Ya faɗi alamomin ta ƙanana da manya, fiye da alama 100 sun wuce ma waɗanda annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallam. Manyan alamomi su ne suka rage kawai a yanzu. To amma bai ayyana ba, bai ce ran tashi alkiyama kaza ga watan kaza ba. A'a, in dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce abin tambaya bai yi wanda ya tambaya sani ba, to kaga bai sani ba, Jibrilu bai sani ba. Wannan shi kaga gaibi ne wanda tabbar hakika bai san shi ba alaihi salatu wassalam, amma duka alamomi ya sani. To ire-iren wannan kaga zaka bambanta. Akwai abubuwan da an ka sanar da shi, alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadun illa man irtala min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah shine masanin gaibi. Allah bai bayyanar da gaibin shi ga wani sai dai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanni ya aiko ma da wani ilimin da talikai ba su sani ba. To Allah yana shigar da masara waɗanda za su zo su kare. To ba al'amari ba ne wanda hili yake wannan. Abubuwan da Allah ya riga ya sanar da annabi su ya riga ya sanar da shi. Akwai gaibin da babu wanda ya san shi sai Allah. Akwai gaibin da annabawa sun san shi da manzanni waɗanda ba su ba su san shi ba. Akwai gaibin da siddiƙi da su ne suke hasashe kuma su faɗi abin nan kuma ya zama ya tabbata. Amma ba ka tambaye su ga wanda gaibi su ce maka sun sani. Iyakan magana kenan ne. Don haka cewa in aka ce annabi ya san gaibi alaihi salatu wassalam, to ya san wani gaibin da aka sanar da shi ta waye. Don shi ya ce ba ni da wani abu sai abin da aka yi mawa. Shi bai da wani abu na daban. Allah shi ya shaidi annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi kana magana ta kare. Duk abin da ya faɗi wahayi ne, ba ya da nashi na gehe. To kaga kenan in ka faɗi haka nan ne ga abin da ka gani. Ba rage darajar manzo ba ne alaihi salatu wassalam. In ka ce to bai san gaibi ba, kana da yin waɗanga gaibo ba da Allah ka ne. To ai Allah ne ya faɗi kuma ta harshen annabi sallallahu alaihi wasallam, wala a'lamul gaiba, ni ban san gaibi ba. Jama'a to menene laifi? Kenan son zuciya ne za a sawa idan ka ce duk wanda ya ce annabi bai san gaibi ba, uzu billahi, kafiri ne, makiyin annabi ne. Ai annabi ya faɗi, Allah ya faɗi akwai gaibin da annabi bai sani ba alaihi salatu. Yau nuna aka zuwa tafsiri alif lam mim Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wa aka sauka ma da alqur'ani? Inda annabi ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam cikin riwaya ingantatta ga abin da aka nihi da alif lam mim. Don Allah da ana cewa Allahu a'lamu bi muradihi, ga irin gwanayenta suwa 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 mazaijan alqur'ani, ga su Zaidu ga suwa, amma a tambaye su ce Allahu a'lamu bi muradihi. Ibnu Abbas gulbin tawili sai dai ya shiga ya shiga, amma dai ƙarshe Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Kaga Allah ya koyi. Kuma kiyama Allah da kanshi ya ce la yujalli ali waqtiha.
Illa hu. Shi ɗai kaga abu ne wanda ya keɓanto da shi. To don haka tafsilin da za a iya yi kenan ne tare da an san keɓance-keɓancen da Allah ya yi ma annabi. Ai mun gani sallallahu alaihi wasallam ba ya sa Abu Huraira, ya sa Bilal tsaro, sai annabi ya zo ya kwanta ya bacci, ana jin hansarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shedan ya zo wa Bilal ko ya yi ta lallashin Bilal ya dan zauna har ya kwanta don a yi asarar subahi. Kun san shi shedan ba abin da ya kaso gare ka kamar ka rasa subahi cikin jami'i. Lahiran nan zai dariyar ka, zai kalle ka wani gebe baka samu subahi cikin jam'i ba. Wai rannan shedan ai ka bashi rannan ko mukami yana iya baka, shi yasa ya ka danna mutane lokacin subahi. To yayi ta ƙoƙari ya danne dan mai tsaro, an ba ladan tsaro. Ka san shi aikin ladan babba ne, kiran sallah, jawo mutane da sallah, tunatar da su sallah, kirawo liman, to za a tsare. To ladan an ka ba tsaro, to ladan tsare mana gan mu ko mun yi bacci kai ka tsare mana, in lokacin sallah ya ka tayar da mu. To amma shi dan ya zo ya ta lallashin Bilal, ƙarshen ƙarshe Bilal sai bacci ya kwashe shi. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har Abubakar da Umar har Bilal ba su halka ba sai da rana ta kullo. Sanda Annabi ya farka, Abubakar ya fara tayarwa radiyallahu anhu. Yace Abubakar, kaga wanda ya kasance, zo in gaya maka yadda an kai da shedan da Bilal. Ai wato abin da an kai, ai ka ji wanda ya tayi mashi, yayi ta lallashin shi, kaɗan tsugunna mana, kaɗan menene, sai da Bilal yayi bacci ya don ya hana mu mu yi sallah cikin lokaci. Bari a kira Bilal. Kai Bilal, ya ka ina aikin da aka baka? Ya ce wallahi ya Rasulullah, na iya ƙoƙari na, sai ni ji kamar girgiza ta akai, sai kaza kaza kaza, sai na yi bacci. Abubakar ya ce ashhadu annaka rasulullah, ina ƙara shaida kai manzo Allah ne. Kun ga yana bacci sallallahu alaihi wasallam, amma yana ganin can. Shi yasa da aka tambaye shi, wasu sun yi ta wata magana suna annabi na bacci yana ansari, ko da ya tashi sai ya faɗa musu magana da suka ta, to ya rasulullah, ba kana bacci bace? A to ai ni idanuna ka bacci, zuciyata ba ta bacci. Zuciyar da a ɗauke da sirrin Allah ai ba ta bacci. To kaga wanda kake bance ke bance da Allah yayi ma annabi wanda bai yi ma wani su sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi wasu abubuwa ga shirin diya. To wannan kuma sanannen al'amari ne, tun da dai shi ne a alamul alamina, ba wanda ya kai sanin shi. Kuma tun da Allah ya ba annabi khususiya tun kafin ya zama annabi, ga hadisi nan sahihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi a Makka na san wani duci, duk na wuce sai ya ce ma assalamu alaika, duci, sai in waiwaro bayan dutsen nan ban ga kowa ba. Sannan ai an ga annabi ya hau dutsen Uhud sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar da Umar, har jafa bihimul jabal, sai duci ya girgiza duci, sai annabi ya buge shi da kawaci, uskun ya Uhud, kai Uhud da su annabi Allah a bisa ga kanka da Siddiqi da wasu shahidai biyu, Umar da Usmanu. Sannan ya shiru, murna ce shi Uhud din, dutsen Uhud, a ce dutse ya girgiza. Kaga wannan keɓance keɓance ne da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wanda an da irin wannan ne. To haka za a yi bayani a wannan kenan, amma dai ba a tsayawa ya ta gadama kai kaza kaza, a bai san kaza, a tsaya a yi tafsiri a karantar da mutane. In an ce annabi bai san gaibi ba, gaibin da shi da kanshi ya ce bai sani ba, shi aka nufi, kuma Allah ya ce bai sani ba. To wani karambani kuma da son da ka kawo annabi ka ce a annabi ko da ka ce baka san gaibi ba ka sani, Allah ko da ka ce annabin ka bai san gaibi ba ya sani. To shi a son manzo Allah ba shi ne son manzo Allah ba, tsaya inda haddi yake, amma ka dai zo ka faɗi abin da yake da matsayin shi. Fa mablagul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullu. Annabi mutum ne amma shi yake halitta Allah gaba ɗaya. Ai baka zama Ahlus sunna ba sai ka yarda da babu kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce wala aqulu lakum inni malaku, kuma ni ban ce mala'ika ba.
Shi annabi ya ce inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Ni mutum ne irin ku, iyaka ta bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana yi wahayi. Kai kuma mutum ba a yi maka wahayi. Banda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tun daga babban siddiqin shi Abubakar har zuwa ƙarshen sahabbai a bisa bayan ƙasa da tabi'ina da tabi'in tabi'ina, babu wanda aka yi ma wahayi. Shi wahayi ya tsaya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yuha ilayya. Don haka ni ban ce mala'ika ba ne, hatta tukallifuni su'uda ila sama, haku kallafa man wai sai na hau sama. Wannan aikin mala'iku ne da aljannu da menene. Wa adamul mashi fil aswaq, wai da kuma rashin tahiya cikin kasuwanni. Ai ka san can wani wuri sun ce ma ne hazar rasul ya akulu da'a wa yamshi fil aswaq. Wanga manzo kuma wani iri ne, yana cin abinci kamar yadda muka ci, kuma a ce shi manzo Allah ne, sannan kuma yana tafiya cikin kasuwanni. Cikin halin manzo sallallahu alaihi wasallam na tawali'i, ya tashi wani zai sayayya ya je kasuwa. Wani bai ce wani sahabi rakani zan je kasuwa, ya je ya sayi. Hadisi ya tabbata ya je kasuwa layin masu sai da sutura ya sayo wando sallallahu alaihi wasallam. Aka irin wannan kenan ne. To ya ce ni ban ce watan mala'ika ba ne, balle ku kallafa mani irin waɗannan abubuwa. Wannan aya ta sauka lokacin da suka ce in kai manzo ne to nemi Ubangijinka ya rilwanta mana, ya wadatar da talaucin mu, ya ba mu labari, ka ba mu labari da abin da an maslahan mu. A'a, wannan sai an ba shi labari. Da Allah ya faɗa wa annabi Isa, annabi Isa ai bai kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace zan ba ku labari bi ma ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Allah ya sanar da annabi Isa ko in ka zo sai annabi Isa ce ga abincin da ka ci kuma ga abin da ka baro gida. A da kuma Allah ya ba annabi Isa dama ya ce wa uhil mauta bi iznillah, ni ina raya matattu bi iznillah. Wannan kenan ne. To kaga abin da duk Allah yake bace annabawa sun kai da shi, wato wanda yake da ban mamaki wanda kai ba ka iya yin shi, to wannan ka tabbatar shi an yi iko na annabawa. Wal ma'ana inni la adri shay'an min hadhihi al-ashya'i salasa, ni ban yi da'awar wani abu ba daga waɗannan abubuwa uku hatta taj'alu adama ijabati ila zalika, har ku sanya wai rashin karbawa ta zuwa ga haka wai shine dalilan shi a dalili na adamu sihhati risalati, wai rashin ingancin manzanci na. Ba haka abin yake ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni babu abin da nika biya sai abin da an kai man wahayi. Da magana ta yi, babu abin da annabi ya kai sai abin da an kai mashi wahayi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za a zo a tambaye shi, ya tsaru naka, ya tsaru naka, ce to ku bari sai na Allah ya faɗa mani. A tambayi annabi ce a'a sai Allah ya faɗa mani. Wani abu sai ba an tambaye shi ya ƙyale, in an faɗa mishi ya ce aina sa'il. Ku duba lokacin sallah ba aka zo aka tambaye shi, lokacin ba a sanar da annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai da Jibrilu ya sauka ya sanar da annabi lokutan sallah. Sai annabi ya ce kamar yadda yake cikin Muwatta sallallahu alaihi wasallam, aina sa'ilu a lokacin sallah, ina mai tambayar lokacin sallah? Ya ce ha ana za ya rasulullah, gani ya manzo Allah. To sannan ya yi mishi bayani, yas'alunaka kaza, yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka. Kaga daidai take wannan, Allah ya shaide shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi ma gashi na annabi ya faɗi, Allah ya faɗi ta harshen shi, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Kuma ai Allah ce ma annabi ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, kai bi abin da an kai maka wahayi daga Ubangijinka. Jama'a, in dai Allah zai ce ma annabi haka alaihi salatu wassalam, ya tsaya ga abin da an kai wahayi, to ina maganar mu mu tsallake wahayi da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mu kaga ba kanmu bid'o'i. To shi yasa dai bid'a ba ta da mazauni a cikin shari'a, ba ta da mazauni wallahi a cikin addinin musulunci, kamar da Shehu Usman Allah ji kanshi ya faɗi. Saboda abin da zaka lura mace da ka kirkira wani abu shiga gaban Allah da manzo ne, ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Jama'a, akwai malamin da zai ce maka ya yarda da bid'a, ko yana biyan bid'a yana cewa na yarda da bid'a?
Akwai mai yadda a yi mashi addu'a a ce Allah sa ka zama ɗan bidi'a? Kana yadda kana so haka nan? Ku duba, kowa za a ce ulama sunnati. In addu'a an kai ma yaro a ce Allah ya sa ya zama cikin wata mutanen sunna annabi. In aure an ka kulla sai a ce Allah sa su yi zama bisa ga sunna. Mutum na yadda ran da an ka daura auren ka ce Allah, a ce liman ya ce da wanga ango da amarya, Allah ka sa su yi zaman bidi'a, ka sa su haɗe 'ya'ya 'yan bidi'a. Kada shi mutum mai su. Kaga wannan kenan. To ya ce ba abinda nika biya illa ma yuha ilayya. Ita sunna tawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na wasu ɓangare ne? Manzon Allah ga na kowa da kowa ne. To ba abinda za ka yi faɗa akan maganar sunna sai dai in ba sunna ba ce ko in ba ta tabbata ba. Kuskure ne, haɗari ne ka yi faɗa akan sunna. Sunna ita ba abinda ta ka buƙata sai biya. Shikenan. Haka ba mujaddadi dan kodo ya ce babu abinda sunna ka buƙata illa tiba, sai dai a bita da wani gardama. In ka san sunna shikenan. Allah saka ma wani malami da alkhairi, ɗaliban shi suka zo suna gardama akan wasu abubuwa. Malamin nan yayi ƙarfin hali ya faɗi gaskiya, ya ce a kai ku saurara, abin nan wasu sunna ce don ga hadisi. Ya ce don haka ku bar wannan niyya. Fili ya fito ya gaya musu. To kai wajibin ka kenan matsayin ka na malami ko almajiri, abinda a sunna ka ce i sunna ne, abinda an bid'a ka ce bid'a ne, abinda an da sabanin magabata ka karantar da mutane ga shi ga kaza ga abin da ya rinjaye ga menene. Yace in attabi'u illa ma yuha ilayya afala tatafakkaruna, wai me yasa ba ku tunani? Ya qul hal yastawi alladhina in qul hal yastawi al-a'ma wal basir, kace ko makaho yana daidai da mai gani? Makaho na farko kafiri, duk kafiri makaho ne, saboda bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ko shi ka shugabancin America da Ingila da Faransa da duk makafi ne. Ko shi wane ne, ko mi ilimin shi da ɗaukakar shi, kafiri gaba ɗaya makaho ne. Kuma kai ma za ka yarda da makaho ne, tun da bai yarda da manzancin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ta kare. Fasara ta farko kenan, qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Na biyu, watan abin nan da abdalu wal muhtadi, batacce shi a makaho, wanda an mai shiriwa shi ne mai gani. Suna daidai da makaho da mai gani? Makahon zuciya aka nufi, ba makahon idanu ba. A'a, wani na ai idanu Allah ya basan mashi, amma zuciyar shi cike take da imani. Masanin Allah ne da manzo, mahaddacin Alkur'ani ne. Ai wannan Allah ya jarabce shi da makamtar ne don ya ƙara ɗaukaka shi lahira ya shigar da shi aljanna. Duk wanda an ka tahiyar ma da idanu, Allah ya sa mashi makamtar ta hakika, yayi hankuri ya mai da al'amarin ga Allah, Allah zai hurhura mashi da aljanna. Idanun nan guda biyu Allah zai hurhura. In kuma bata zama makamtar ba, ya ci gaba da neman magani. Neman maganin ma ibada ne. To ana gama mai gani da makaho, a ana gama batacce da shiryayye a to sannan malami ko ɗalibin ilimi shine mai gani, jahili makaho ne. An fahimta? Ai ba maganar makaho ba, can ba ma an ce jahili ai gaban batacce ba ne. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Jahilai matattu ne tun ba su mutu ba, amma su jahilai ko da suna da rai, wato su malamai ko sun mutu rayayyu ne. Ai kowa zai yarda da haka. Yanzu gashi suna yin rubuce-rubuce kullum a ce malam wane ya ce, shek wane ya ce, imam wane, shi kenan. Amma kai in ka jahili in ka tarkata ka tayi shikenan, ba kai ba addinin Allah komai ba, ba inda za a magana ka. Wani ma a uzu billahi sai wani shedana za a magana shi cewa ba lokacin suwa da sun shedana, wani ya yi takaddanci a unguwar nan, bai kallon kowane tsoho da kima. Ba za a waɗannan matasa a kira ne a kai, bai kallon kowane matashi da kima. Wani ma saurayi shi ya yanke kan shi gaban jama'a, tsahi sun kai mashi magana ce kai ku saurara ko ubana.
Bai isa in saurara mishi su ga a to shi kenan wallahi da an gawace. Amma abin mamaki, ku diba wanda ya taba Allah ya taba uwaye, nan take wani ya zo ci kwalashi ya ce to tunda ko babanka ba ka bai isa ba, to yanzu ni na isa. Ya ce ka ce tak in bubbuge ka yanzu. Wallahi ko shi kenan ya shiru, ashe bai isa ba. To ka gani, ashe dai cika ciki na iyaye da abinci, to ai hauka ce ka ce ko iyayenka ka daka ma kanka wuka shikenan, ko ka ce ni tsohon kowa ban saurara ba, kayya ka faɗi. Ya ce afala ta tafakkaru ne, wai me yasa ba ku tunani? Takwari taqari'un wa tawbi'un, zargi ne, watan kwankwasa ne da zargi. Ai a tasma'una, kuna saurare, amma fala ta tafakkaruna, ba ku tunani.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wa anzir bihi, kayi gargaɗi da alqur'ani ga allazina yakhafuna, waɗannan da ka jin tsoron an yi rusharu ila rabbi, a ta da su zuwa ga ubangijinsu. Ai khawuf ya Muhammad ya hadha alqur'ani, ka tsoratar da wannan alqur'ani ya kai Muhammad, ka tsoratar da wa almu'minina almusaddiqina bi wa'dillah, mu'minai masu gasganta alƙawalin Allah na rahama wa wa'idihi, da kuma alƙawalin Allah na azaba. Ai mu'mini ya yarda da wannan ko ya tawakka'una azabal hashar, masu tsoron azaban nan ta matattara. Abu Hayyan rahimahullahu, malamin tafsiri, ya ce wa ka annahu qila anzir bil qur'ani man yurja imanu, kai gargaɗi da alqur'ani ga wanda aka ƙauna imaninsa, kamar can inda ya ce fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'idi, kai wa'azi da alqur'ani ga mai jin tsoron azabata, man yakhafu wa'idi, wanda ka jin tsoron azabata. To ai su ne man yurja imanu. Wa ammal kafara, amma su kafirai, wal mu'minuna, da musulmin da ka hitabatun alqur'ani, wanda ka hitabatun wa'azi, wanda ka hitabatun hanyar Allah, ba ruwansu da malamai, ba ruwansu da hanyar Allah, duniya ɗaya sun ka sama gaba. To fada'ahum wa ra'ayuhum, wannan ka ba su da ra'ayinsu. Su mafi yawa ko ai musu wa'azin ba su saurare. Shi dai mai tsoron Allah shine sai ya zakaru man ya amma wa ya tajannabu alashka, mara arziki shi kam zai nisanci wa'azi, babu ruwan shi da wa'azi. Yan uwa, akwai haɗari ka zama cikin mutanen da suka bujurewa, waɗanda akwai alkhairi ka zama cikin allazina yakhafuna an yusharu ila rabbihim. Kana jin tsoron a hatta da kai, malam kahin mata da kai, ba ka jin tsoron ranar mutuwa, rabo da duniya, rabuwa da masoyanka da dukiyarka da abokanka da 'ya'yanka da matanka da kowa. Sannan ba ka jin tsoron kwancin kabari. Haba malam, diba makabarta, diba kabari. Ko yanzu ne an tashi, kila ka ziyarci makabartar gada biyu, ka tai ka dibo bayan Allah waɗanda suna can kwance, manya da ƙanana. Ka je sauran makabartu ka gani. Ba ka tsoron ran da kai ma za a shigar da kai wannan rami. Wa kaggara nan shi ya kai, wata ya kai tsawon kuya ɗaya, ɗan ƙiri ba ne za a kira a sa ana cewa a ɗan ƙara wajen ƙawawu, a ɗan ƙara kaza, haka ba za a turbiɗe mutum. An saka ma ƙasa abinta wanda an ka tsira cikinta, an ka raya birbishinta, da yana hauka a kanta, bai san mutuwa tana zuwa ba. Kuma in an sa ka kabarin, inda matacce kake ba a mayan maka da ranka, ruhin ka za a mayan maka nan take, a yi maka tambaya, a yi maka jarabawa. Wata jarabawa na nan cikin kabari wanda za a yi, ta yi tsanani daga jarabawar. Menene jarabawa ga wanda aka yi ta JAMB? JAMB ɗin nan da aka yi, da duk wata jarabawa da za a yi a jami'a wanda za a sa maku jami'an tsaro, wannan jarabawa duk ta yi don ba kowa Kai ɗai ne. Ila kabri yugadaru fi fardan, kai ɗai. Ba uwa, ba uba, babu kawo, babu ɗa, babu mata, ba kuɗi, ba ranka, matsayinka duk ba da shi ka tayi ba. Ba mai zuwa kabari da matsayin shi. To sannan a zuwa ya tsoka anya malam bai isa kai ji tsoron irin wannan ba. Wa anzir bihi allazina yakhafuna an yusharu ila rabbihim. Za a tara su, laysa lahum min dunihi waliyyun, ba su da majibincin al'amari koma bayan Allah, wala shafi'un, ba su da mai ceto, laysa lahum ghairullahi, rannan ba su da wani in banda Allah, babu wani waliyun yansuruhum wala shafi'un yashfa'u lahum la'allahum yattaquna. Kai masu gargaɗi don su ji tsoron Allah, likai yattaqul kufra, su ne kafirai su ji tsoron Allah su bar kafirci, su zo su shiga addinin musulunci, wal ma'asi, su kuma musulmi su ji tsoron saban Allah, a bar saban Allah, a bar miyagun ayyuka, a bar kaba'irori, a zo a shirya da Allah. Muna cikin watan tuba, watan mubaya'a ga Allah bisa ga ayyukan kware, watan barin miyagun ayyuka da kaba'irori. To wai bai kamata ba Allah na kira, wai bai kamata ba mu lura. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su lura. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya yi mana, Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu. Assalamu alaikum. Wasu ne da sun ka isa sun ka ce Allah ba a yi maka sallah, ka ce ne a yi sallah Allah, to mu ko suwa ne ‘yan ta'adda muke, mun ce ba a yi maka sallah. Kaga aikin Abu Jahal kenan. Duk wanda ya irin wannan aiki ya yi aiki. To shi ko Allah abin da ya ce ma Abu Jahal ko baki. Wallahi haɗari ne. Ara aikan laziyan a abdan idza salla. Allah yana cewa ko ka ga mutum nan da ka hana bawa sallah zai sallah. Mutum zai sallah, sallar juma'a a je a hana mutane. Salloli waɗanda salawatu kamsu a hana mutane. Masallacin a hana mutane, a wace mutane. Anya wannan ba haɗari ba ne masu yin wannan ta'addanci lokaci da yawanci wasu baki. Anya ba su tsoron haɗuwa da Allah. Anya ba su san Allah ya fi ƙarfin su ba. Ba su san waɗannan bindigogin ba za su jefar da su wata rana su ba da matattu. A ce ga su cikin kabari, anya bai kamata su ji tsoron Allah ba. Alam ya ayyuhal ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Shin kusa da mu'mini zuciyarsu da ji tsoro saboda ambata Allah? Mu ba ku da laifi. In kun je kun samu aminci sai ku yi sallah. Kuma duk wuraren da suna jin tsoron a kawo wasu hari, su yi salatul khawfi yan uwa, su yi salatul khawfi sai su rarraba. Wasu su yi sallah, wasu su tsare suna kallo. Babu laifi idan halaka ta zo ya zama an bar sallah ɗin da baya sai a ranka.
Wannan da ke malam, matar nan mai matsalar zubar jini da aka yi karatu cikin tafsiri da aka yi a wannan wuri, ya ce ta umarci mijinta ko ɗan uwanta.
A ba shi lamba ta, zan ba ta magani insha Allah kuma za ta warke.
To Allah sa a dace. Insha Allah in yayi magana, tunda akwai lambar tashi wuri na, sai a ba da lambar, sai a je a bida, sai a warke. Haka ma nan ma wani bawan Allah ya faɗi, akwai wanda muke tare da shi ne, shi ma ya faɗi cewa yana da taimakon da ya bayarwa. Ina ji haka ma masu fama da matsalar nan ta fitsarin kwance, shi ma wannan ya ce zai haɗa su da wanda in Allah ya yarda za a samu magani wanda za a warke.
Wannan ce malam, ni ne na auri matata fiye da shekara 1 da ta wuce, amma lokacin mahaifinta baya son auren, ni kuma na yi tsammanin zai huce daga baya, ma'ana zai yafe mata, domin 'yan uwan mahaifin suka yi tsaye ga auren, amma ga shi har yanzu bai huce ba, saboda baya sauraron matar ta, wato 'yar shi baya kula ta, ya ma nuna bai yafe mata. Ni kuma yana tausayin matar tare da jin tsoron kada in zama sanadiyar ɓata mata da mahaifinta. To mene ne mafita?
Shi yanzu shi ne ka tambaya.
Eh, saboda
A'a, shi aure ba za a bar aure tun da an riga an kulla. Amma a yi ƙoƙari a zaunar da shi uban ya yi haƙuri mana. Shin ba a sa akwai kaddara Allah ba ya riga ya rubuta sai an yi aure? Uwaye su bar tsaye, abin da ba Allah ya ce sai an yi shi sai an yi shi. Kai mahaifi ka yarda ko baka yarda ba? Shi aure kaddara ne. Amma Inda kake da ikon ka ɗauki mataki, in ta kawo mugu ka ƙi shi saboda muguntar shi, saboda rashin addinin shi, wannan ba ka da laifi kai ga Allah. In ta yi tsaye sai ta yi auren, duk abin da ya faru ita adda laifi. Kai ka hita cikin azaban nan ta cewa wanda ya aurar da ɗiyar shi ga fasiki ko mara addini, to ranar tashi a kiyama za a yi mashi hukuma shi uban. To ka ce ba a yi, sai ta ce sai ta yi. To amma kai mijin yanzu abin da a shawara a yi ƙoƙari, ko ni tsaurin mutum an kai ta lallashi shi, aka haɗa shi da manya, a ja mashi ayoyi, a karanta mashi, shi kenan ne. Wani in za a yi sassauci, wani da yawa in an kai sai ta kai an yi mashi da ƙarfi, a gwada mashi kai ba ka son rahama Allah, kai ba ka son Allah ya yi maka. To wani duk sai an kai haka nan sai kaga an ci nasara.
Wannan ce, malam, ni ne me hukuncin wanda suke matar shi saki uku sai ta yarda ta auri kafiri, suka rabu, ta dawo wajen mijinta na farko bayan ta sake musulunta? Bayan ya sake ta saki uku sai ta yarda ta auri kafiri, can kuma sai suka rabu da kafiri, sai ta sake musulunta kuma sai ta dawo mata, to menene hukuncin shi ga aurenta?
A shi kenan, yanzu ta dawo musulma, yana iya aurenta. Ko da ai da sadda ta yi ridda duk wani hukuncin shari'a ya tsaya a kanta, ya ƙare. To amma yanzu tunda ta dawo cikin musulunci, yanzu zai iya aurenta, ba za a cewa sai ta yi wani aure ba, saboda ai wancan riddar da ta yi duk ta roshe mata da musulunci gaba ɗaya. Yanzu wanda zai aura sabuwar musulma, yau ta shiga musulunci, yanzu shi ita ce zai aura.
Wannan ya ce, malam, a game da sallah ina fama da matsalar ulcer, ina yawan yin rihi kowane lokaci, idan na je yin ruku'u sai in ji ina yin rihi. Malam, ina yin sallah zaune, wallahi malam da gaske wannan matsala ta same ni, duk na duka sai na samu wannan matsala ta rihi, sannan a taimaka min da addu'a. To ya ce yana fama da rashin lafiya.
Eh, matuƙa haka ne sai ya yi sallar da zaune. In ya san yana yin sallar zanne har ya ƙare, rihin bai zo mashi ba. To amma inda ya zama ko da zanne yake ko da tsaye rihin zai zo, to ya zama salisun rihi, wannan babu komai, an ɗauke mashi ya ci gaba. In dai ko baya da za a iya ƙare sallar bai rihi ba ko bai bauri bai zo mashi ba, to wannan ciwo ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ya ci gaba da yin sallah haka nan.
Wannan ta ce, Allah ya gafarta malam, za a saka malam da alkhairi, amin, da mu da sauran al'umma musulmi. Shin malam, ina yin allurar tazara haihuwa ko ina iya yin ta a yanzu lokacin da nake na azumi?
Eh, allurar da aka yi ko kuma abin da aka cewa tazara haihuwa, su malaman musulunci ba su ƙi tazara haihuwa ba in akwai dalilai. Abin da dai aka su yarda ba ƙaulan wahidan ƙayyada haihuwa, wannan ba a yarda da wannan ba a shari'a musulunci. A zo a ƙayyade haihuwa uku ɗai za ta yi, sai mara lahiya, to likitoci za su iya cewa wagga bai kamata ta ƙara haihuwa ba.
To wai tambayar da take yi, tana iya yin allura tana ɗauke da azumi kamar da rana haka?
Tana iya yin allura, to wancan ne, to wanda tana iya yin allura tana ɗauke da azumi.
Eh.
To sai a duba, akwai alluran da kamar sha bayanin wannan, allurar da ba ta kar azumi, wadda bata shahi abinci ba, tana iya yi in bata shahi wadda adda ta gafiya ba.
Eh, ƙwarai.
Allura ta wani ciwo ko bi gajijiya ko gabi, mujarradin allura ba ta kare azumi. Mai fiqhu sunna ya zo ya ƙara bayani. Sannan cikin nawazil, abubuwan nan da muka taɓa karanta 17 waɗanda sun ka allaki lahiya ga mai azumi, waɗanda an kai rangwame, to yana daga cikin yin allura ɗin.
Wannan kamar da aka ambata shekaran jiya cewa akwai yaron da ya rasu a nan, ana zama da shi a nan ma ɓangaren dattawa akwai Malam Abubakar Gambo, tare da shi muke zaman wannan ibada ta karatu duk shekara. Allah ya masa cikawa wata 2 da suka wuce. A saka cikin yan uwa da za a yi ma addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama. Sai iyalan marigayi Alhaji Hassan Galadi sun aiko sadaka, Allah ya ji kan mahaifinsu. Aminu Junaidu Kano ma ya aiko da sadakar ₦100 a yi magarin Kano ma da sauran garuruwa addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya.
To waɗannan bayan Allah da suka gabata, Muna roƙo Allah ya gafarta musu, da sauran 'yan uwa waɗanda da su muka fara wannan tafsiri tun tsawon shekaru, yau duk suna wurin ka, inda suna da rayuwa da muna nan tare da su, da ma hadiman da su aka shiryawa, da masu taimakawa ma da dukiyoyinsu. Allah ka san su gaba ɗaya, muna yi musu addu'a Allah ka gafarta musu, ka gafarta wa marigayenmu. Zaman lafiyar da an ka roƙa, muna roƙo ga Allah ya bada zaman lafiya a cikin garuruwanmu da hanyoyinmu. Allah ka bai kai mana da zaman lafiya kamar yadda muke a da, ka kawar mana da wannan tsoro wanda muke ciki.
Wata bayar Allah tana neman addu'a Allah ya jikan mahaifinta Alhaji Shu'aibu Andi, kuma tana neman Allah ya biya mata bukatunta na alheri da mahaifiyarta da mijinta da kuma shirya shirya mata 'ya'yanta. Sai kafin addu'a, kamar da aka sani, wancan lokaci na buɗe baki yana nan da waɗannan kwanaki har zuwa kwana 20 nan gaba, amma dai a gobe a garin Gusau, Tsafe, Bungudu, Maru, Birnin Magaji, Zurmi, Kano da Shinkafi, a zai gito da minti a da ƙarfe 5:15. Garuruwan an kama Rabin da kuma ainihin Talata Mafara za su ƙara minti 3, yayin da garuruwan Bakura da Hukun minti 5, sai Gumi za su ƙara minti 7, sai haɗa ya addu'a gaba ɗaya.
To Allah ya mana muwafaka. Akwai wata mara lafiya, Khadija Yusuf Kano, ma wata diyanmu wanda a asibiti, Allah ka ba ta lafiya, da sauran marasa lafiyar mu. Allah ka yi mana muwafaka, ka ba mu aminci da zaman lafiya, ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da tsarinka. Allah ka taimaka mu shugabanni bisa ga sauke nauyin da ka dora musu, ka yi musu jagoranci bisa ga yin adalci ga talakawa. Allah ka taimaki jami'an tsaro, ka ba su ikon jajircewa akan yin aiki bil haqqi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما.